Sannan na shida, su abin da suke zubowa shine secretion da action da ayyukan da suke da response da kuma tasiri yake samarwa are controlled by involuntary action. Wato akwai involuntary action ne, ma'ana ba tare da nufi ba ne, mutum ma bai san ana yi ba, Allah ne yake masa. Yayin da shi action da response na nervous coordination yana ƙarƙashin yawanci voluntary action ne, wato mutum yana tunani da kuma nufin cewa zai yi. Sannan na bakwai, dukansu ana samun su a tsirrai da dabbobi kenan, plant and animal, amma shi nervous coordination kawai ana samun sa ne a dabbobi haka. Sannan muna da hormonal distribution da activities in the animals, ma'ana su waɗannan hormones ɗin a ina ake samun su a jikin dabba da kuma ayyukansu da irin hormones ɗin ma haka. Misali, idan ka ɗau gland ɗin, wato sashin da ake samu, akwai pituitary. Shi wannan shi ma pituitary gland wato wani sashi ne na cikin jiki kamar yadda za a gani a hoto, ana ce masa pituitary, kuma akan kira shi master gland, wato shine shugaba kenan na ɓangaren hormones kenan, saboda abin hormones ɗin da yake zubowa, wato secretion ɗinsa, yana influencing ko yana shafar activities na other gland, na sauran wato ainihin hormones ɗin, sashi na hormones ɗin. Kamar misali thyroid shi ma hormone ne a maƙogwaro, sai adrenal influences da kuma pituitary glands. So shi pituitary ana samun sa a base of the brain ne, wato ƙasan ƙwaƙwalwa kenan. Shi kuma pituitary yana samar da growth hormone wanda ake kiransu kuma somatotropin. Shi abin da yake kawo wannan hormone ɗin ya zuba shine ainihin wato shekaru na da ke tafiya na mutum haka misali. Shine age of an individual. Function ɗinsu kuma yana regulating ɗin growth of the body ne, wato shi yake lura da yadda mutum yake girma, ya sa ya girma haka. To idan an yi over secretion fa, to idan wannan hormone ɗin ya zubo fiye da kima, me yake faruwa? A yara akan samu abin da ake kira gigantism, ma'ana mutum ya zama dogo haka ko haka. A manya kuma akan samu yanayi da ake ce masa acromegaly, wanda za ka ga hannun mutum da a ƙafarsa sun yi girma kenan, ya zama wannan girman ya fi ƙarfin sauran yadda jikinsa yake. Sannan cheekbone ɗinsa yana enlarging, wato na kumatunsa, ƙashin kumatunsa yana ɗan girma, sai ya zama kuma hancinsa ya yi kauri haka. Idan kuma wannan hormone ɗin ba a zubo da shi yadda ya dace ba, sai ya zama an samu stunted growth, wato an samu wato mutum ya zama wada kenan ko dwarfism a yara kenan. Eh, shi ne ake cewa kuma midget, wato wada ana kiran shi kuma shi ma midget, ɗan gajeren mutum haka kenan. Sannan wasu daga cikin kaman pituitary growth, mun ce akwai hormone somatotropin, akwai prolactin wanda duk dai shi pituitary ne yake samar da shi, akwai gonadotropin, akwai thyrotropin, akwai pitocin, akwai antidiuretic hormones wanda ake fi sani da ainihin ADH. So idan ka ɗau prolactin, za ka ga cewa abin da suke sa prolactin ya samu ya zubo shine idan mace ta haihu, after birth kenan. To shi kuma aikinsa shine yana stimulating ɗin secretion of milk. Shi yake motsa samar da wato madara da jarirai za su sha from mammary glands, daga ainihin nono. Na aikinsa na biyu, yana sa uwa ta ji tana son ɗanta haka, shine motherly love na yaro haka. Idan an zubo da shi da yawa, shine over secretion.
Zai zama wato nono na uwa yana yawan zuba haka. Sannan idan ya ƙaranci, zai zama mace ma kwata-kwata ba ta da nono da za ta shayar da ɗanta haka. Sannan hormone na gaba wanda duk pituitary ne ke samar da shi, shine ainihin gonadotropin na uku kenan. Shi kuma yana tasiri ne wajen puberty, wato balaga. Aikinsa balaga ce take, ma'ana balaga ce, in mutum ya kawo shekarun balaga shi yake sa ya zubo, wato ya samu. Wato kuma function ɗinsa shine yana stimulating in development of sex organs, wato ɓangarorin da suke wato na namiji ko mace na mazakuta da matantaka yana samu ya girma kenan, kamar ovaries na mahaifa da kuma testis da 'ya'yan maraina kenan haka. Sannan na biyu aikinsa shine yana samar da wato wasu hormones ɗin daga cikin maraina ɗin da kuma ainihin mahaifa. Idan an zubo da shi da yawa, over secretion, zai zama mutum early development of sex organ, mutum ya samu wato balaga na halittarsa ta al'aura kenan da wuri, sannan kuma zai riƙa jin sha'awa haka sosai. Sannan idan kuma yayi ƙaranci, shine deficiency, zai zama an samu rashin balaga da wuri a ɓangarorin sassan mazakuta da kuma na mace ba za su wato bunƙasa da wuri ba. Sannan secondary sex characteristics will decline, ma'ana abin da yake bambance mace da namiji, ya zama mace ta balaga, to zai zama ya yi rauni sosai ƙwarai da gaske. Sannan na huɗu akwai thyrotropic hormones kenan, thyrotropin. Shi kuma ana samar da shi ne a thyroid gland wanda yana nan wajen maƙogwaro. Shi function ɗinsa ko aikinsa shine stimulate thyroid gland to secrete thyroxine. Yana sa thyroid gland ya zubo da wani hormone ɗin ma kuma shi da ake ce masa thyroxine. Over secretion of thyroxine, idan an samu thyrotropic ya zuba fiye da kima, shine over secretion, yana sa a samar da thyroxine yayi yawa shi kuma. Shi kuma idan babu ma shi, sai ya zama thyroid gland ɗin wanda yake sashi ne a maƙogwaro yana zama inactive, wato baya wani aiki, baya tasiri kenan.
Assalamu alaikum.